Wato magana ta gaskiya, lokacin da naga wannan saƙon da mai girma gwamnan jihar Kano yake aika wa manyan 'yan kasuwa na jihar Kano da kuma attajirai na jihar Kano, wallahi abin sai da ya bani dariya. Sai da na sake duba na ce, kai, anya gwamna ne zai faɗi wannan maganar? Ashe attajirai da 'yan kasuwa a jihar Kano suna da mahimmanci, ashe suna da mutunci, ashe suna da abin da za su iya taimakawa da shi a jihar Kano. Yanzu har gwamna ya manta wulakanci da cin kashi da ya yi musu farkon shigowarsa gwamnati, wanda na ga taron shan ruwa da aka yi da shi a Government House yake cewa bai yi nadama na abin da ya aikata musu ba, na zalunci, na cuta da aka yi musu. Yanzu har gwamna ya manta da cewa waɗannan 'yan kasuwar su ne mutanen da suka taimake suka kawo shi da kuɗinsu da dukiyarsu da dukkanin wani abu da suke da shi. Babu irin tallafin da basu bashi ba lokacin da yake neman zama gwamnan jihar Kano. Waɗannan attajiran babu irin gudunmawar da basu bashi ba lokacin da yake neman takarar gwamnan jihar Kano. Lokacin da ya nemi takarar, me yake da shi? Hatta motar hawa ta arziki ba shi da ita. Amma waɗannan 'yan kasuwar da waɗannan attajiran su ne waɗanda suka fito suka yi masa tallafi, suka yi masa agaji, suka ba shi kuɗi, suka tara masa dukiyar da ya takara da ita. Amma lokacin da ya zama gwamna, ta kansu ya fara. 'Yan kasuwa, kowa a jihar Kano ya ga irin cin mutunci da cin kashin da aka yi wa 'yan kasuwa. Tsakar dare zai saka baƙin gilashi ya tafi da ƙatotuwar mota tana rushe shagunan mutane, 'yan iska, 'yan jagaliya suna shiga suna kwaso dukiyarsu da kayan shagon. Wasu sun bar kuɗaɗe na dukiyoyinsu a ciki, za a kwashe da kayan shagon da kuma kuɗi da suka bari cash a ciki a kwashe. Kana kwance a gidanka, ɗan kasuwa za a buga masa waya a ce gashi nan ana rushe shagonka, ga 'yan iska nan suna shiga suna ɗebo maka dukiya daga ciki. Haka mutum zai taso afijajan ko da zai zo, wani mutum nawa suka zo gaban shagon suka faɗi, wasu suka suma, wasu suka yanke jiki, paralysis ya kama su, wasu mutuwa suka yi a sakamakon wannan cin kashin da aka yi musu. Yanzu har gwamna ya manta irin wulakancin da yawa attajirai a jihar Kano. Aka dinga bin gidajensu a salanta ana rushewa, aka dinga bin dukiyoyinsu ana lalatawa, wai an yi ba bisa ka'ida ba. Gwamna duk ya manta waɗannan abubuwan. Ashe har suna da kima da darajar da zaka zo kana roƙon su? Ai yadda suka yi maka sutura kafin ka zama gwamna, ka ci amanar su, kuma yau ka zo kana neman taimakon saboda suna da muhimmanci. Ashe kasan suna da muhimmanci, rufe idonka kawai kai. To haka lokaci zai kawo mu da izinin Allah shekarar 2027 da za a shiga kakar zaɓe, da waɗannan 'yan kasuwan, da waɗannan attajiran, da waɗannan 'yan siyasar da kai wa wulakanci, ka tozarta, ka sanya baƙin gilashi, kai musu abin da kai musu. Lokaci zai zo da zaka sake neman taimakon su, lokaci zai zo da zaka sake neman agajin su, kuma na sani ba za su manta da wulakancin da kai musu ba, za su baka martani a wannan lokacin da ya kamata da ya dace da izinin Allah.